Na. Daidai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم يا uwa musulmi. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau ranar Asabar, rana ne da muka saba gabatar da karatu a littafi mai taken Aqidatu Tauhid a wannan masallaci mai albarka, masallaci na isar da saƙo na sunna da kuma ƙarfafa tauhidi da aƙida na musulunci, da rushe dukkanin wata fikira ko tunani ko shubuha da ta fito daga bakin ahlus sunna ko ɗan bid'a. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wadata mu da faɗin daidai, ya yi riko da hannunmu. Ya Allah, kar ka bar mu da dabaranmu. Allah madaukakin sarki ya sa dukkanin abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ƙara mana istiqama, ka raba mu da aikin riya. Allah ka sa duk abin da za mu yi ya zamto domin neman yardanka ne. A satin da ya gabata muna bayani akan linhiraf anil aqidati sahihati lahu asbabun tajib ma'rifatuha min ahammiha. Bayanai da malam ya kawo a Sheikhul Allama Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan akan abubuwan da suke juya mutum daga aqida na ƙwarai ya zamto yana da gurbatacciyar aqida. Malam ya kawo nukutoti da yawa wanda ya kawo su kaman guda bakwai, wanda muka karanta guda biyar. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan na shida. Allah ya mana jagoranci. Nukuta na shida, malam ya ce asbahal baitu fil ghalib, ya ce da yawa daga cikin gidaje a yau a mafi rinjaye sun zamo khaliyan min at-tawjih salim, sun wofanta daga nusantarwa wanda yake amincacce. Wani irin nusantarwa? Shine gidaje da yawa a yau zaka samu a society ko a environment ɗin da muke rayuwa, ba a cika lura da yaya aƙidan mutum yake, yaya tunaninsa yake, kuma yaya ya kamata ya gudanar da al'amura ba. Sai ka ga a wayi gari mutum ne a yau za a zo nema a gidansa, babban abin da yake dubawa shine menene abubuwa na manzarat wanda mutum yake ɗauke da shi. Abun nufi, waye shi? Waye shi na farko da ake so ka bincika shine waye shi ta fuskan aƙida, me aƙidarsa? Duk mutumin da ya zo neman ‘yarka, ya zo neman ƙanwanka, ya zo neman yarka, ya zo neman ko mahaifiyarku, ya zo nema, bincika me aƙidarsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai da ya faɗa, idza atakum man tardawna dinahu, duk wanda ya rasa aqida na ahlus sunna bai da addini. Ina fata an fahimta. Shi yasa da dukkanin saƙo wanda ya kamata ta fita a tafashe, ‘yan ƙalaƙato ba ahlus sunna ba ne, kuma ‘yan ƙalaƙato ba musulmai ba. Duk malantanka, duk yadda ka kai da zama profeso, ba wani da'awa da zaka fitar da shi a yau ta interpret da zaka tabbatar mana da ‘yan ƙalaƙato musulmai ne. Duk alaƙan da ke tsakaninka da su, ko da a ciki akwai yayunka, ko akwai ƙannanka, ko akwai wanda aikin ofis ya haɗa ku, wallahi ‘yan ƙalaƙato arna ne. Wannan shine kawai gaskiya magana, ba wani magana kwana a ciki. So saboda haka abin da mutane suka rasa a wannan lokacin, sun rasa bayani akan Wani irin aƙida ne ma tukunna za a jingina shi da suna aƙida musulunci ne? Bincike na farko da ya kamata ka fara yi ga duk wanda ya zo gidanka, idza atakum man tardawna dinahu, mutum ya zo maka sai ka duba addininsa, waye shi ta fuskan aƙida. Dan shi'a ya zo neman yarka, ba shi halatta ka ba shi aure. Saboda magana ne na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu, wai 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 an ce wai dan shi'a wai musulmi ne, wai ne shine mutumin da ya taso. Duk wanda yake da aƙida ta shi'a rafida ba musulmi ba ne ba, saboda ba wani abu wanda zaka ɗauko shi wanda bai ci karo da addinin musulunci akan tafiyarsu ba. To ballantana kuma ka dawo ɗan Kala Kato, mutum ya ɗauki hadisin manzon Allah ya yi jifa da shi a bayansa, ka zo kana magana wai musulmi ne ta ina? Ba yadda za a yi mutum ya faɗa da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ɗauke shi a matsayin musulmi. To tauji da ya kamata su malaman su duba shine, idan aka tashi da a ba da fatawa, ba duba alakan mu da su ake yi ba, ko kuma a ciki akwai ƙanina ko akwai yayana ko akwai babanmu ko akwai ɗan ƙanwanmu a ciki. Duka wannan baya cikin abin da ake dubawa. Lokacin da ya kamata ka duba, ya kamata ne ka duba amanan al'umma musulmi da yake kanka. Kar ka zo ka kana kwana akan batuna, wato ainihin ka yi ƙoƙari wajen ba da kariya da kuma samar da mafita wa 'yan ƙalaƙato. Ana ganin mutuncinka, ana ganin kimarka, ana ganin matsayarka da cewa al'umma ta yi sun ɗauki amanan addininsu sun baka. To kaga ya kamata ka ji tsoron Allah akan wannan. In ka sani za a maka tambaya akan wannan. 'Yan ƙalaƙato ba su da alaƙa da musulunci ta kusa ko ta nesa. Ka gaya wa mutane iya abin da ka tabbatar gaskiya ne. Ka ƙyale yardan mutane har ka mutu, har in mutu ba za ka samu yardan mutane ba abin da kake nema. Saboda ka bashi halatta ka ɗauki ‘yarka ko kanwarka ko abin wato ainihin wacce aka baka ita a matsayin amana a wajenka, ka ba da aurenta ma ɗan ƙalaƙato ya aura, bai halatta, dan arne ne shi. Wannan shine. Allah ya samu wanye lafiya. To saboda haka shine malam yake taujihin mu a nan wajen, yake cewa lalle da yawa daga cikin gidaje a yau sun wayi gari ba sa ƙarfafa bincike akan abin da ya shafi aqida. Mutum yakan duba manzarat ne kawai, me sana'ansa, shikenan samu kafinta ne, a da ya sha wato ainihin mesin ne, shikenan yana da sana'a, yana da motar hawa, yana da gida nashi na kanshi. Wannan ba shine abin dubawa ba. Me aqidarsa, waye shi, makoman yarka, ina makomar jikokinka, wannan shine abin dubawa matakin farko tukunna. Ina fata an fahimta. To shine malam sai yake faɗa a nan wajen. To kaga ƙarƙashin wancan hadisin, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, sai ce fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, to ku aurar masa. Hakan duba ɗabi'ar mutum, addininsa matakin farko, Ahlus sunna ne, dan as-sunnatu hiya al-islam, sunnan ita ce musulunci. Lokacin da ba sunna yake ba, ba musulunci yake yi ba. Wannan kenan. Malam ya ce wa qarqalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Kowane abun aihuwa da ka gani ana aihuwansa ne akan fitra na musulunci. Fitratallahi allati fatara nas alaiha. Asalin inda za a yadda aka haifi mutum, da za a kulla wani waje a bashi a nan, da idan ya taso musulmi zai zamo. To amma me yake faruwa? Fa abawahu, in ya taso ne sai ka samu iyayensa guda biyu, babansa mahaifiya da mahaifi, yuhawwidanihi, sai su mai da shi a matsayin bayahudi, aw yunassiranihi, ko kuma su mai da shi ba nasari, ko su mai da shi aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba majuse mai bautan wuta. Shi yasa kaga a dukkanin abubuwan da ake gabatarwa ba a yadda mutum musulmi ya zauna akan abin da ya samu al'umma ko a garinsu ko a ƙauyensu ko a danginsu shi ake shine a matsayin addini. Ya koma irin addinin mutanen baya kenan. Inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Idan ka duba ka waiwaya sai ka samu Allah madaukakin sarki bai turo mahaifinka ba, bai turo kakanka ba. Saboda haka akan ɗauki addini ne ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura al'umma a sayyul jami. Fal abawani lahuma dawrun kabirun. Saboda haka ya kamata ku gane iyaye guda biyu suna da rawan gani matuƙa sosai fi taqwimi ittijahi tifl, wajen nusantar da aqidan da ya yaro. Saboda haka in ka zo aure ka tantance ka aure mai aqida, ka aure mai aqida. Amma wannan bai kulle ƙofa Ga wani ɗabi'a da muka ɗauka ba. Wannan ɗabi'a ta mu ba karantarwar musulunci ba ne. Kai ne ka tashi aka samu sabuwar musulunta, ko mace ce ta musulunta iyayenta arna ne. Yanzu wannan ta'assubancin yana cikin ta'assubancin da ya kamata mu leƙa mu yaƙe shi a cikin kwakwalenmu. Idan ka tashi za ka yi aure, sai mahaifinka ya tashi ya yi ta yadda ya ba. Shi ya manta shekara 200 da ya gabata kakansa me yayi? Eh? Kakansa ma tuba ne. Abubakar tubebbe ne. Umar ma tubebbe ne. Usman tubebbe ne. Aliyu tubebbe ne. Dukkanin wayannan sabon manzo Allah tubabbu ne. To ya kamata gaskiya mu tsaya mu fahimci musulunci a babin da ya dace. Da yawa daga cikin matan da suke musulunta a yau, a irin garuruwan da yake cakuɗe tsakanin arna da musulmai waɗanda ba musulmai ba, wannan zahiran tana kawo sanadi na rugujewan kira da da'awa da ake ga masu shiga musulunci. Ya kamata ku gyara wannan nukuta. Sako ya kai ma kowa daga cikin al'ummar musulmi. Mutum ne zaka samu a garin Maiduguri ko a Gombe, yarinya ta taso, ƴan uwanta a da musulmai ne waɗanda suke kewaye da ita, sai Allah ya buɗe zuciyarta kuna da'awa ta karɓi musulunci. Lokacin da wani ya taso zai aure ta, iyayensa sai su tashi su yi ca, ba su yadda aka musu tubabbiya gida ba. To dan me yasa kuke da'awan a musulunta? Wai dan me yasa? Idan kun koma kuna kyamar su, ta kai ma matakin matan da suke musulunta a yau, sai dai wanda Allah ya buɗe zuciyarta ta karɓi musulunci tsakaninta da Allah ta zauna a ciki. Amma ɗabi'un da yawa daga cikin wasu musulman mu ba abun ɗauka ba ne ba. Ya kamata ka san wannan. Wallahi na ɗaya daga cikin dalilan da yasa akwai wani littafi da na rubuta shi da Hausa, sunan littafin Bayan Na Musulunta. Sanadin rubuta wannan littafin, wani laksa na je ne wa matan da suka musulunta a cikin garin nan. Sai wata take mun complain a lokacin. Take ce idan mun musulunta malam muna fuskantar ƙalubale ba ƙarami ba. Daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine mukan fuskanci ƙalubale ga mazajen da suke auro mu su kawo mu cikin gida tare da matan da suke iyayensu musulmai ne. Duk abin da muka yi sai an goranta mana. Mukan fuskanci rashin sanin addini daga waɗanda suke auro mu. Shi kanshi bai fahimci ina addinin ya dosa ba, ballantana ya ɗaura ki akai. Abu na gaba shine tace ga sihirce sihirce da muke fuskanta daga inda muka fito. Da wanne ɗaya za mu ji? Tace wallahi malam ya kamata a yi nasiha wa mazaje, a yi nasiha wa mata, matan musulmai. Ya kamata matan musulmai ku ji tsoron Allah. Ku sani addinin musulunci kowa da irin gudumawan da zai bayar. Kasancewanki a matsayinki ta musulma, a yayin da aka ce za a ɗauro miki, za a auro sabuwar musulunta a kawo cikin gidanki, to ki sani aiki ya same ki. Hakkin sabuwar musulunta a kanki ba kaman hakkin wadda take musulma bace jika musulmi ba. Dole ne ki lura da ita, dole ki abin da zaki faranta mata rai, dole ki takaita kishinki. Ta fuskan da wannan kishin naki ba zai tsallaka ya zamto suka wa addinin musulunci da musulmai ba. Wa illa idan ba haka ba, ki sani Allah zai tambaye ki akan wannan. Ku kuma musulmai masu auren waɗanda suke ba musulmai ba, hakki ne akan ku ku tsaya tsayuwar daka, ka san ka ɗauko ta ne, dole ka koya mata addini. Dole ta ji a yanzu kai ne uba, kai ne uwa, kai ne komi a tattare da ita. Dole ya zama matan da suke musulunta mu ne za mu koma muna auren su. Baka fahimci daga cikin hikiman da Allah subhanahu wataala ya sa manzon Allah ya tara mata da yawa ba? Akwai wacce an auro ta ne saboda mene? Saboda musulunci. Saboda musulunci. To gaskiya ya kamata wannan nukutan mu ji tsoron Allah da mu da iyayenmu gaba ɗaya kai. Matan mu ku ji tsoron Allah da kuke cikin gida. Wannan ɗabi'a ba ɗabi'an musulunci ba ne. Al-islamu yajuffu ma qablahu. Musulunci yana rushe dukkanin wani abun da ya gabata a bayansa. Da zaran yau aka ce ta zama musulma, ita musulma ce, shikenan, baki da bambanci tsakanin ke da ita. Hasali ma idan ta yi aiki to tana riga ki shiga aljanna in baki sani ba. Ya kamata ku sakar wa mazan ku mara su auri wayannan mata sabbin musulunta. Saboda haka nasiha zuwa ga mataye da mazaje gaba ɗaya, yayin da ka tashi kake ne sabon musulunta, in an samu dama akan sabuwar musulunta, ba ƙofa ne na alfasha tunda ta shigo musulunci bata gama fahimta ba, shikenan ka dinga ɗaukanta wancan hotel ɗin, wannan hotel ɗin, wannan cikin mota, fasikanci da ita ba. Ba ka ake addini ba. Saboda haka abin da ya kamata shine ka mata gata ta fahimci addinin yadda ya dace, ta gane yanzu ta shigo addini mai tsafta yadda ya kamata.
Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Saboda haka musulman mu shi yasa suna bukatan garan bawul su kansu sosai ƙwarai da gaske. Mu tsaya mu fahimci addini yadda ya dace. Allah ya fahimtar da mu addinin mu. Saboda haka lalle musulunci na da tasiri. Ka duba ka ga wace ce wacce da ka auro a matsayin uwa wacce da ta tarbiyyanci 'ya'yanka. Wannan na da muhimmanci matuƙa sosai. In sabuwar musulunta ne, auro ta, koya mata addini. Ba a barin su kara zube haka. Sata a makaranta, koya mata addini. Kar ka zamto kai ma kana irin rayuwa ne wanda manzon Allah yake bayani akan masu wannan rayuwan, Allah na mene na fushi da su. Saboda ni yanzu in na dubi rayuwar mu tausaya mana nake yi. Kullun idan ka duba rayuwar mu kullun akan menene, me za a ci? Fitowar rana, faduwar ta, kai dai za a yi a ci abinci. In ka ga malami ma ya lalace, yaya za a yi ya ci? Kai iya tunanin ka da zaka ci abinci ne kawai, iya tunanin ka ne yake karewa. Manzo Allah ya ce inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya jahilun fil akhirah. Allah yana fushi da duk mutumin da ya zamo malami ne akan hidiman duniya, jahili ne akan lahira. Sakhabun bil aswaq, ya ce su ne irin mutanen da sun iya entertainment din customers. Ya san yadda za a yi duk wata harkan kasuwa yanzu a buga maka a kwashe, ya sani. Amma jifatun bil layl, da dare yayi zai je ya kwanta yadda ka san mushe. Sai rana yayi ya tashi zai sallan asubahi. Ba maganan addu'a yayin kwanciya, babu maganan a'a dan tashi cikin dare ayi nafila, ba maganan wannan. Manzo Allah ya ce amma da ranan ka kalle shi himarun bin nahari, yanda ka san jaki haka yake wajen neman kuɗi. Dan Allah ka duba rayuwar da mutane suke yanzu. So da Allah mu yi ƙoƙari mu yanta kanmu, ya zama rayuwar mu addini na gaba da komai a cikin rayuwar mu. Wannan shi ne ya sa mu zauna lafiya. Allah ya ganar da mu. Saboda haka nema wa ƴaƴanka uwa ta gari, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ganar da mu. Nukuta na bakwai, malam ya ce ihjamu wasa'il ta'lim wal i'lami fi ghalib al-alam al-islami an ada'i muhimmatiha. Yace ihjab yana ɗaya daga cikin hanyoyin da aka bi wajen rusa musulunci, shine ihjamu wasa'il ta'lim, ƙarfafa da faɗaɗa hanyoyi na ilmantarwa, wal i'lam, da kuma hanya na da hanya irin ta media da aka yi fi ghalibil alam, a duniya a yanzu, al-islami, wanda ya yawaita a cikin mene, a cikin ƙasashen musulmi, an ada'i muhimmatiha, kuma ya kasance aka koma ana bawa abun muhimmanci amma ba fuskan da ya dace ba. Malam ya ce fakar asbahat manahij ta'lim, haƙiƙa ya kasance yanzu ya dawo hanyoyin koyarwa da ilmantarwa ghalib, a mafi rinjaye, la tuwalli janibad din, ba ta wakilta, ba ta nusantarwa, ba ta nuna soyayya wa ɓangaren addini, ihtimaman kabiran, kuma ba ta ba da muhimmanci mai matuƙar girma a ɓangaren addini. Yau ka dubi hanyoyin sadarwarmu, gidajen rediyonmu ka duba. Gidan rediyo ne a yau fa za a wayi gari gidajen rediyo da suke yada labarai a cikin tashoshi, wai ku tashi za ku sa tafsiri za ku saka, amma sai kun biya kuɗi. Tafsiri ne na minti 30 ko minti 40 ko awa ɗaya za ku sa, amma sai ka biya kuɗin da ya kai ma naira 300,000 a ina, a Ramadana, ko 400,000. A daidai lokacin da za su zo su zaɓi waƙoƙi biyar masu tashe a saka su, sai an yi minti 30 ana yi, kuma babu sisin kwaban da ake biya. Ai idan ba a tsari irin na gurguzanci da yahudanci ba, ina ake gudanar da irin wannan al'amarin? Kuma a ƙasashen musulmai ake wannan kwamacalan. Nasiha ne fa za ka saka. Akwai program da muke a kwanakin baya da safe. Ranar Juma'a kawai ake sa program ɗin. Da safe ne, minti 5 ne kawai. Amma sai ka biya kuɗi, a cikin watanni za ka biya 40,000, 50,000 kafin tukunna a saka. Amma daidai lokacin da za su iya ware minti 15 suna sa disco ba tare da an biya sisi ba. Shi me amfaninsa? Kuma wani irin sako ne a cikinsa? To ko ka san wannan fikirar, mummunan fikira ta zo shafi gidajen TV wanda aka gina su da sunan musulunci? A da abin da muka sani shine gidajen da suke da alaka da gwamnati, wanda suke yada fikira da abin da gwamnati take buƙata, ita ce da ka ɗauki karatu sai ka kai, sai a ce sai an datsa karatun malam wani. Karatun Sheikh Albani har su ba a sawa.
Karatun Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, hana sawa aka yi. To amma yanzu ka san hatta gidajen TV da aka buɗe da suna sunna suna ƙoƙarin datsewa. Gidan TV ne da sunan sunna, amma wai ita ne za ta zauna ta datsa abin da take ganin ya dace da irin abin da take so da yaɗa shi kafin ta yaɗa. Shine maganganun da jiya muke ta akan maganar usulubi. Wannan yaƙin kasan ya zo har ya shiga cikin Ahlus sunna, yana neman ya ci su. A ce gidan TV na sunna wacce take takama da sunna, za a iya zuwa a zo a karantar da sunna, amma cewa ana buƙatan a tace wani abu. Ka tace me? Me za ka tace? Me za ka tace? Wasa'ilul i'lam sun taimaka wajen rusa musulunci da rusa da'awan tauhidi. Komi sai a ce sai an tace shi. Yau NTA da muke da shi, in ka ɗauki karatu ka kai, sai ka ɗauka a wasu lokutan baka da huriya, baka da daman ka je ka ba da akan aƙidan ƴan ƙalaƙato, ka dake su da kyau, a ce maka za a ɗauka a saka a gidan TV na gwamnati, ba zai yiwu ba. Za a ce kana ƙoƙarin ka tada me? Wai ta ka tada fitina. Za ka tada fitina. Gidajen TV da muke da su na jihohi ta kai ma matakin malamin da zai zo ya karantar da tauhidi ba za a ɗauki karantarwansa a saka ba a ciki. Ko a ce a wannan abubuwan idan ana bassa su, in ana yaɗa su, za su haifar da damuwa, za su iya tada tarzoma, za su kawo rabuwan kan jama'a. A daidai lokacin da zaka samu wani baƙin jahili cikin malaman bid'a wanda fala saddaka wala salla walakin kazzaba wata walla, shine za a zo a ɗauki karatunsa wai a saka karatunsa a gidan rediyo, wai ana sa karatunsa a gidan rediyo. Abun mamaki, abun kunya, ko daga cikin three idiot na jihar Bauchi akwai wanda aka ɗauki karatunsa ana sawa a gidan rediyon Bauchi? A gidan rediyo me dai faɗa wa mutane? Mutumin da bai san hukuncin matan da ta rasu da mijinta ya rasu kafin a shiga ɗaki da ita ba. A duniya aka masa, a gaban kyamara aka masa tambaya, ya ba da ruwan amsa, kuma ba amsan kuskure ba, amsa bai karanta ba, ba a karantar da shi ba. Wai su ne malamai, wai su ne za a ɗauki karatunsu a saka. Jigajigan malaman da suke karantar da tauhidi su ba su ba. Wannan fa shine yaƙin da ya zo ya ci mu. To shawari a nan shine wasailul Ahlus sunna su nemi nasu. Yadda aka samu Albani TV, to ya kamata a bar Albani TV ta sarara yadda Albani ya tsara ta. Yadda muke tunanin Dr. Idris insha Allahu za a samu Tauhidi TV, Aqida TV, Dr. Idris TV insha Allahu. To a bar aqidan yadda ta zo a tafashe ba kwana, haka za a isar da ita. Wannan haka yake. To wannan ne al'umma sai su gane ina addinin su ya sa gaba. Amma matuƙar ka zauna, a'a za mu tace kaza, a'a za mu duba kaza, a'a akwai tantance kaza, to daga nan barna ya zo, barna ya zo. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. To wasailul i'lam an wayi gari ita ce abubuwan da aka yi amfani da su wajen rusa mu. Aka wayi gari abubuwan da ake yadawa abubuwa ne da suka dace da son zuciya, irin na abin da turawan gabashi suke yadawa. Iyakansa kawai ake buƙata a hannun mutane. Saboda haka sai malam ya ce aula tahatammu bihi aslan, ko kuma kaga kwata kwata ba sa bawa abubuwan aqida muhimmanci. Wa asbahat wasailul i'lam, saboda haka aka wayi gari hanyoyin isa sako almar'iyya na gidajen TV, wal masmu'a da gidajen rediyo su ne al masmu'a, wal maqru'a da jaridu, fil ghalib a mafi rinjayen su adata tadmirin wa inhiraf, sun zamo hanya ne na rusa musulunci da juya mutane daga kan aqidar su ta ƙwarai a mai da su kan aqida wanda yake ba daidai ba. Kuma wallahi sun yi tasiri malam. Abinda suke gira da suna gazuwul fikri, wanda ake ce masa mental conquest, yaƙin ƙwaƙwalwa. Ku lura jilin da muke ciki, yan fim sun taimaka wajen juya jilin da ake tafiya a kansa a yanzu. A kan zamantakewan aurenmu, yau matanmu suna ɗaukan sam daga wajen yan fim. Ta'addanci, jagaliyanci ya yawaita ne a ƙarƙashin mene? A ƙarƙashin saƙon da yan fim suke turawa. Akwai fina-finai da suke yin su, wanda har a yau, a rana mai kamar ta yau, in ka zauna ka tambayi kanka me amfanin waɗannan fina-finan, Akwai fina-finai na ta'addanci da ake yada su. Akwai wani fim da suke yin sa mai suna A Duniya. Wannan fim ɗin fim ne wanda ya bayyana wajen yaɗa barna da koya wa matasan arewa sata, koya musu fashi, koya musu jagaliyanci, koya musu harka irin ta harkan ƙwaya, da kuma maida hukumominmu su zama gurɓatattu. To amma da ke mental conscious ne, ita gwamnati hankalinta baya kan wannan, wani abu na daban take dubawa a gefe. Me ya amfani irin wayannan fina-finan? Gurgu ya zama yana sai da ƙwaya, mai ƙosai tana tallan ƙwaya, Ustaz yana sai da ƙwaya, hukuma na sai da ƙwaya. Wani sako kuke so ku isar? Kuma dan an raina wa mutane hankali, wai ku ne kuke gyaran tarbiyya? A ina ku gyara tarbiyyan wa? Dan fim zai gyara maka tarbiyya? Dan fim zai gyara maka tarbiyya? Daga fara wayannan fina-finan jagaliyanci, population din jagaliyanci da yawan yan jagaliya karuwa yayi a Kano. A lokacin ne akan titi za a fito a yi jagaliyanci, a yi sara, a sara hannun mutum, a rataya a wuya a tafi da shi. Me dalili? Saboda gashi nan ana kallo a fina-finai duk sati ana gwadawa a series. Har yanzu hankalinku bai kai kai ba. Me aikin hukumominmu? Aikin me suke yi? Wata amana ce a kansu? Me yasa gwamnoninmu ba za su dakatar da wayannan fina-finan ba? Wani sako fina-finan suke isarwa? Ina ake so a kai da fina-finan? Ina ake so a kai? To wayannan abubuwan dukkaninsu suna ciki. Wasa'ilul mar'iyya sun zamo hanyoyi ne na isar da sako. Gidan TV ne za a buɗe shi, a kashe masa kuɗi, amma zallan fina-finan Hausa za a dinga gwadawa, zallan waƙoƙi ne za a dinga koya wa 'yan arewa, saboda ana so a cimma wata manufa. Ka je ka yi bincike, gidan TV ne aka buɗe ta da sunan arewa, amma yaƙan al'adu da addini da yake gudana a arewa wannan gidan TV yake yi. A sa shiri mai sunan Mata a Yau, za a je a nemi wata tsohuwar karuwa da tafi shekara 40 tana karuwanci, wai ita ne za ta zo ta gwada wa mata su tashi su zauna akan kafansu, ita za ta koya musu sana'a. Don ana ta faɗa da mene? Kwakwalanku. Saboda haka dole ne ku zamo a waye kuke, dole ku zamo kun san ina yake muku ciwo, dole ku dinga tafiya kuna hange. Kuma idan ana hangen nan, gyara zartar da shi ake yi, ba karantawa ake a wuce ba haka kawai. Baya cikin manhajin mu Ahlus sunna. Duk abin da muka karanta aikata shi muke yi, abin da muka aikata shi, abin da muka karanta shi aikata shi muke yi. Saboda ku gane, Ahlus sunna a cikin al'umma su ne ba matattu ba, su ne rayayyu, su ne suke kuma raye al'umma. To saboda haka wayannan afkar din suna cikin abubuwan da aka yake mu da su. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka malam ya ce autu'una bi ashiya'in madiyatin, ko kuma sai suka ba da muhimmanci ma wasu abubuwa wanda suke na madiya, karantarwa ne amma akan karantarwa irin na science. A gidajen TV za a gwada ba za a saka littafin aqida guda ɗaya karantar da mutane ba. Wa tarfihiyya, da kuma kayan jin daɗi, club club, a ɗauko muku kiɗan wancan club ɗin a America, wancan a saka, a ɗauko wannan a saka. Duka su ne gidajen kawai suke gwadawa. Wala tahtammu bima yuqawwimu al-akhlaq, amma ba sa ba da muhimmanci akan abin da zai gyara me, zai gyara ɗabi'unku. Wa yazra'u al-aqida as-sahiha, kuma ya sa muku aqida na ƙwarai, ya dasa muku shi a cikin zuciyarku. Wa yuqawimu at-tayyarat al-munharifa, ya juya ya saita tunani juyayye da aka saka cikin kwakwalanku. Ya kamata wayannan ilam din, wasa'il din, ai amfani da su wajen farfado da tunanin mutane ne, a raya al'umma, a dasa su ta fuskan da ya dace. To idan ba a yi haka ba, matuƙar ba a yi haka ba, to hatta yansha ajilun, to za a samu generation zai zo wanda a'azal amama juyushil ilhad, wanda wannan jili generation din da zai zo, babu wani mai ƙarfi cikin jagorori da ya isa ya zo da rundunansa ya iya taka musu burki akan abin da suka ɗauko ta fuskan jagaliyanci ko kuma ta'addanci.
Idan aka samu wannan generation din wanda ya bayyana, to ka sani idan ya riga yayi ƙarfi, la yadani bi muqawamatiha, babu wanda ya isa iya tunkaran wannan barnan ya ce zai maganin ta, babu. To kuma kusan yanzu aka muke tafiya. Abin da ya kamata malamai su bashi muhimmanci, su ilmantar da mutane, su buɗe musu kwakwalwansu, su fahimci ina addini ya dosa. Ka san kanka, ka san rayuwa, ka san ina ka fuskanta. Duk mutumin da yake rayuwa ba hadafi, bai san ina za a ji ba. Yanzu ka duba yadda 'yan siyasa suke wasa da kwakwalen mutanenmu, kwakwalen malamanmu. Malamai suna bibiyan su riɓi-riɓi, su ne a ofis ɗinsu, su da su mara musu baya, su ɗaura su sanata, gwamno, shugaban ƙasa, ya yi takama da ku. Amma kuma daga baya ko za ku zama abun banza. To ga shawari, me zai hana da wannan bakar tafiyar da ake yi, tunda malamai sun yadda akan siyasar su, ba su yadda da ɗan siyasan da suke mara masa baya, ba su yadda mutuncinsu ya zube akan siyasa ba, ko da hakan zai taɓa addini. Sun yadda su haɗa kai da 'yan bid'a, ko da hakan zai taɓa addini. Sun yadda su haɗu a shabaka guda, ko da hakan zai taɓa addini. To me dai hana ku yi creating ɗin, ku yi initiative na jam'iyya ta malamai mai cin zaman gashin kanta? Mu kuma za mu mara muku baya. Wannan yana ɗaya daga cikin mafarkayyan da malam yake yi, wanda ya sarra haka a fili a Kibla FM. A lokacin da aka masa tambaya akan Professor Isa Ali Pantami, da zai tsaya matakin takara, ce zai zaɓe shi, ya ce zai zaɓe shi. Saboda duk yadda kuke ganin lalacewan wayannan malaman, wasu gurɓatattu a cikinsu wanda suka juya, to a dai gurɓacewansu sun fi dama-dama akan wanda bai san Allah ba. Maimakon yawon da kuke, mutuncin ku na zuba, tunda kun yadda kun shiga siyasa, malamai sun zama 'yan siyasa a yau. Tunda malami za a taɓa addini, a soki addini, a zagi Allah, a ce Allah, a ce in ya sai Allah, ba zai taɓa magana ba. In kana so ka gane malami ya iya raddi a wannan lokacin, ka taɓa shi. Kana taɓa shi zaka gane shi ya iya raddi. Lokacin da aka taɓa addini, aka taɓa aqidan Ahlus sunna, duka wannan bai da matsala da wannan. Ku yi organizing ɗin sabuwar jam'iyya ta malamai, ku tsayar da 'yan takara tun daga takarar shugaban ƙasa ku tsayar. Hakan zai sa mu ma ku sama mana mafitan da za mu iya samu abin da za mu faɗa a gaban Allah. Saboda democracy kafirci ne. Democracy da kake kallo ba ita ya kamata ta jagorance mu a Najeriya ba. A shari'ar islamiyya ita ya kamata ta jagorance mu a Najeriya. To amma saboda rashin samun dama da ba mu da shi, ba mu da iko, ba mu da 'yan sanda, ba mu da sojoji, shi yasa lalura ta zaunar da mu a ƙarƙashinsa. Amma wannan laluran ba fa za mu ci gaba da tafiya a hakan ta ba, dole sai mun nemi abin da za mu kare kanmu gaban Allah da shi. Alal akalli idan an samu jam'iyyar malamai sun tsai da ɗan takara da ya tsaya ya tsaya ya ci shugaban ƙasa, ko da ya zo ya tsai da shari'ar musulunci, aka zartar da 50% na shari'ar musulunci, mun ci gaba ko ba mu ci ba? Ya fi akan mu ci gaba da zama kullum muna ƙarƙashin me? Muna ƙarƙashin lalura, lalura, lalura a kullum. Wannan laluran fa akwai lokacin da za ta kai ma matakin ba za ta yi aiki ba. Dole shari'ar musulunci ya kamata ya jagoranci al'umma. Saboda haka abin da zai jagorance mu ya kai mu zuwa ga tudun natsira shine shari'a. Shari'ar musulunci muke buƙata a Najeriya. Ita ce za ta mana jagoranci ta kai mu tudun natsira. To wannan kuma babu wanda zai yunkurin wannan kuma ya kai ga tudun natsira sai malamai. Tunda kun riga kun shiga kun saje, ai kun yadda a zage ku, a ci mutuncin ku, ai komi. Ku tsaye da 'yan takarkaru a cikin ku. Mu kuma ƙuri'an mu, mu kuma insha Allah za mu ba ku ƙuri'a da ikon Allah insha Allah ta'ala. Saboda haka ya kamata ku fara injazi. Injazi ya zama manufa, akwai manufa ta tsaye da shari'ar musulunci. Saboda duk kaga wannan mental conquest din, duk wannan shiririta din, duk wannan shirmen da kake kallo, me zai maganin sa? Shari'ar musulunci. To amma laluran da muke ciki, abin da yasa muke da mafita akai shine lokacin da democracy bayan ta zauna da kafanta a Nigeria, ai an ba mu dama mu yi shari'ar mu. Wannan dalili yasa aka samu shari'a court of appeal, aka samu shari'a commission, aka samu Hizba commission, aka samu abubuwa da yawa. Musulmi na da daman ya je shari'a commission a masa hukunci, ko bai da shi? Yana da dama.
Shari'a commission tana da dama ta yanke hukunci akan abubuwa da yawa. Muna da commission na karfan kuɗin wakafi, kuɗin zakka, kuɗin sauransu. To kaga ba za a ce sakamakon nan, ba za a ce yunkurin da al'ummar musulmi suka yi ba su yi yunkuri ba, sai dai a ce yunkurin ta gaza. Amma da ɗan wannan muna iya ɗan makalewa hala Allah in ya so ya karɓi uzurinmu a gaban shi. Amma wannan ba zai iya sa mu samu dama da za mu sakankance shikenan Allah kawo 2017 mu yi zaɓe, Allah kawo kuma tatin nan ma mu ƙara, Allah kawo ka a'a. Dole mu dinga tunanin yaya za a yi mu kawo shari'ar musulunci. Ina fata an fahimta. Saboda haka matasa a je a yi karatu na boko da na addini, wanda yake da ƙarfin zuciyan da ya san siyasa ba za ta iya lalata shi bai shiga. Tsaya takarar sanata, tsaya na rep, tsaya shugaban ƙasa, tsaya gwamna. Idan ka tsaya Allah sarki ya kai ka ga me musulunci. Wannan shine abin da zai kawo mana sauyi. Amma ba mu ci gaba da tafiya haka ba, wannan ba zai kawo sauyi ba. Kuma za mu kasance ba mu da uzuri gaban Allah. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan kenan. Saboda haka wasailul ilam hanya ce ta mental conquest, kuma abu ne wanda yake bukatan karatu mai zurfi da tunani yayin da ake bukatan a samu daidaito a kansa. Ba abin da zai sauya, dole sai makarantunmu ya zama suna da alaka da addini. Sai makarantunmu ya zama wato ainihin muna sa wato ainihin darussa na addinin musulunci. Ka buɗe makaranta na secondary school, to idan a ciki sa maudu'i, sa madda na aqida, sa tauhidi a ciki. Primary school ne private, amma ana karantar da aqida, ana karantar da tauhidi. Wannan shine daidai. Sai yaran su taso sun san aqida, sun san musulunci, sun san kaza, sai a zauna lafiya a gaba da su. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce abu na gaba, wasubulu tawakki fi hadha al-inhiraf tatakhallas fi ma yali. Yaya za a yi? Malam ya ce matakalan da za mu tsara kanmu daga wannan sauyi da wannan juyi na aqidu da aka samu, tatakhallas fi ma yali, yana haɗuwa ne akan wayannan abubuwa. Abu na farko, arruju ila kitabillah azza wajal. Ba abin da zai hada mu face sai littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila sunnati rasulihi, mu koma zuwa ga littafin Allah, mu koma zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litalaqqi al-i'tiqad as-sahih, domin mu ɗauki aqida na ƙwarai minhuma daga cikin su. Ya kamata ka gane duk wani aqida wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi to ba kansa a matsayin abin da ya kamata ya jagoranci mutane ko ya kai su tudun natsira. Duk aqida wanda ya saba wa Qur'ani da hadisi, ya kamata ka sani ba a ɗaukan wannan aƙida a matsayin abin da ya kamata ya jagoranci mutane. Saboda haka shi yasa muka faɗa muka sake faɗa akan cewa lallai wayannan mutane da ake kira da suna ƴan Kala Kato, wanda a kwanan nan ɗaya daga cikin malamai aka masa tambaya akan ƴan Kala Kato, ya ce wai musulmai ne. Ƴan Kala Kato ba musulmai ba ne. Saboda duk wanda ya inkari akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafiri ne. Duk wanda ya inkarin hadisan Bukhari arni ne. Wanda ya inkari akan hadisan Sahih Muslim arni ne. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa Sheikh Ali bin Baz aka tambaye shi akan wayannan mutanen, ya ce fa hazihi ta'ifa allati tara anna sunna, ya ce wayannan tawagan mutane na ƴan Qur'aniyun wanda suke ganin sunna ba za a kafa hujja ita, ta'ifatun kafiratun dalla, ya ce tawaga ne kafirai batattu. Haka Sheikh Ali bin Baz ya faɗa. Kafin ka karɓi professorship ɗinka ya riga ka zama malami. Hasali malaman da suka karantar da kai a Jami'atul Islamiyya ma ya karantar da su. Saboda haka duk wanda yake ganin aqidan ƴan Kala Kato ita ce aqidar addini, shi ba wannan magana. Kala Kato ba sa cikin aqidun Ahlus sunna, ba sa cikin musulmai. Da ƴan Kala Kato da ƴan Ahmad Qadiyan, ƴan aqidan Ahmadiyya, Ahmad wai arna ne, kafirai ne, ba musulmai ba ne. Kar ka wahalar da kanka. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka ka hutatar da kanka akan wannan. Wannan karan ma ba mu karɓa ba. Yadda fatawan ƴan sufaye, ƴan ɗariƙa za su shiga babban zaure ba mu karɓa ba.
Ƙaramin zaure ba mu karɓa ba, dogon zaure ma muka ce ba mu yadda ba, gajeren zaure ba mu yadda ba. To haka yan Kala Kato ma ba mu yadda ba, musulmai ba ne, da kaulin da ka faɗa ba mu yadda ba. Shine quite alright, shine kawai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya kamata ku sani, Ahlus sunna abun ɗauka na gaskiya a wajensu shine alkitabu was sunna. Kama kana salafu salih yastamidduna aqidatahum minhuma, kamar yadda salafu salih, magabatan mu na ƙwarai, suna faɗaɗa karɓan aqidan su ne daga cikin Qur'ani da hadisi. Walan yusliha akhir hadhihi al-umma, ba abun da zai gyara wannan ƙarshen wannan al'umma, illa bima salaha awwaluha, sai abun da ya gyara farkonta. Ma litilai ala qa'idil firaq al munharifa, tare da leƙa aqidun wa'anda aqidun su ya juya daga aqida na ƙwarai zuwa aqida mumuna, wa ma'arifati shubahihim, da kuma sanin shubuhohinsu, lirraddi alaiha, da yin raddi akan shubuhan. Ahlus sunna ba sa shiru in sun ga shubuha, haka aqidar mu yake. Wa tahziri minha, kuma in muka ragargaza shubuhan sai mu maka gargaɗi akan shubuhan. Li'anna man la ya'rifu shar yushiku an yaqa fihi, saboda duk wanda bai san sharri ba yana kusa da ya afka a cikin wannan sharri din. Wannan dalilin ne ya saka yana da kyau ku san manhajin Ahlus sunna, wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya tattara su cikin maganganun Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Ya kawo wasu nukutoti ne guda shida. A matsayinka na Ahlus sunna ya kamata ka sani masdarut talaqi inda Ahlus sunnati wal jama'a yana da alaka da wayannan abubuwa. Abu na farko, Ahlus sunna wal jama'a abrazu simat wal khasa'is, mafi girman abun da ke tantance Ahlus sunna da wanda ba shi ba shine sabatuhum alal haqq. In dai mutum Ahlus sunna ne, zaka ga a turza, a yi ƙara, a yi ɗauri, a je prison, a dawo, ba zai taɓa canjawa ba. Wannan in ka ga mutum akan haka, to ka tabbatar wannan Ahlus sunna ne. Ina fatan kun gane. Wannan abu na farko kenan, abrazul khasa'is da ke tantance tsakanin Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba. Idan Ahlus sunna ya riga ya fitar da aqida, kuka koma kuka je kuka juya ta, in za ku sa masa bindiga ba zai taba juyawa ba. Yawa. Idan kuma ka zauna kana jira, kana ta kokonto, kana tsammanin cewa wai akwai ranar da zai sauya maganan, to za ka mutu kuwa kana azumin kafara, dan kuwa ba zai taba sauyawa ba. To Ahlus sunna akwai sabatuhu alal haqqi. Duk inda ka je ka dawo, Ahlus sunna akan gaskiya yake kuma ba canjawa. Ina fata an fahimta. Akwai malaman da idan ka ɗauko karatunsu shekara 18 yanzu, idan ka ɗauko ka zo ka haɗa a mizani, sai su ce maka a'a. In ka takura shi sai ya ce yaranta ne, sai ya ce yaranta ne, ko ya ce wai da bai fahimta ba ne, yanzu ne ya fahimta. Bai san a da ne ya fahimta, yanzu yana ruwa ba jagwab. Shine to Ahlus sunna haka suke, sabatuhum alal haqq. Abu na biyu, ittifaquhum ala umuril aqida. Ahlus sunna bakin su ɗaya ne, haɗuwansu kansu guda ne akan abin da ya shafi aqida. Shi yasa aqidan da Sheikh Mahmud Gumi ya yaɗa ta, irin ta Sheikh Jafar ya zo ya rayu akai. Sheikh Jafar da ya rasu, kafin Albani ya san shi, irin aqidan shi ma yake yaɗawa, har suka zo suka san juna. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, kafin ya san Albani, aqidan da tafiyan iri ɗaya ne. To su haka suke Ahlus sunna. Sai ka ji wannan sai ka ce la, wannan karatunsa irin na Dr. Idris ne. Su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne. Ku gane fa, kansu ɗaya, kansu guda ne, amma ba sa haɗin baki. Baya hana dan malamin Ahlus sunna idan yayi kuskure a masa raddi, saboda raddi ba gaba ba ne, raddi gyara ne. Ina fata an gane. Amma idan malami bai fahimci sunna ba, kana masa raddi, to gaba ya kullu tsakaninku.
Allah ya sa mu gane. Kun ji nukuta na biyu? Nukuta na uku, i'tiqaduhum, Ahlus sunna suna yin kuduri anna tariqata salaf, lalle hanyar da magabata na ƙwarai suka bi, as-salih, wanda suke na ƙwarai, hiyal aslam, ita ce hanyar da ya kamata a miƙa mata wuya, kuma ita ce amincacciya, wal a'lam, ita ce kuma hanyar da tafi cancanta ta dace da ilimi, wal ahkam, kuma akan ta ake tafiya ba a karkacewa. Idan mutum ya sha aqida na salaf, baka zuwa ka zo ka ce masa manzo Allah ya ce man sawwara suratan, duk wanda ya ɗauki hoto, sai ce maka a'a, ai akwai tawili, photography. Ya sha sunna, baya duba a'a, ai suratan ana nufin kalan hoton wancan lokacin daban yake da hoton wannan lokacin. A'a, Ahlus sunna baya duba wani maganan tawili, da ya ji maganan kawai sami'ina wa ata'ana. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman abin da ke tantance Ahlus sunna da munafikin Ahlus sunna, Ahlus sunna da ɗan maja. Eh, kaji kenan. Abu na huɗu, Ahlus sunna in ka dube su da ka samu annahum a'lamun nas bi ahwalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa sanin halin manzon Allah da juyayinsa. Ahlus sunna shi ya san yadda manzon Allah yake dangala wandonsa, saboda haka sai ya dangale. Ahlus sunna shi ya san yadda manzon Allah ya ajiye gemunsa, da haka sai ya ajiye. Ahlus sunna shine ya san tafiya irin na manzon Allah, sai ya tafi a haka. Ahlus sunna in ka zo masallaci sai kaga shi ya san yadda manzon Allah yake daidaita sahu, sai ya daidaita sahunsa. Wannan Ahlus sunna kenan, sun fi kowa sanin yadda manzon Allah yake juyayinsa. Kaji wannan? Abu na biyar, hirsuhum ala nashril aqida. Ahlus sunna da kaga yana kwaɗayin yaɗa aqida idan ya santa. Ba wanda zaka ga idan an yi magana kan aqida yana ce muku ƴan taratsi, face sai bage ne a cikin Ahlus sunna, rubebbe ne a cikin Ahlus sunna, dan maja ne a cikin Ahlus sunna. Amma Ahlus sunna zaka ga na kwaɗayin ya yaɗa mene? Ya yaɗa aqidarsa. Waddin alqawim, sannan kuma suna ƙoƙarin su yaɗa addini madaidaici. Ahlus sunna baya shakka, baya tsoron ɗauri, baya tunanin me dai biyo baya akan aqidarsa, baya tunanin wannan. To wannan su ne Ahlus sunna. Malai ce nukuta na shida shine wasatiyatuhum bainal firaq. Ahlus sunna zaka ga idan wata aqida ta bayyana ko wata tawaga ko wata ƙungiya ta bayyana, to zaka samu su suna nan tsaka-tsakiya. Shi yasa ko da kaji muna cewa democracy kafirci ne, ba wai muna bin da'awan masu da'awan demokradiyya ba ne, masu ƙoƙarin tada tarzoma ba, a'a, mu muna tsaka-tsakiya ne. Ba ma ce democracy kafirci ne dan mu faranta ma mai da'awan khawarij rai yayi dariya, a'a, dan haka aqidar mu yake. Kazalika ba ma ce kuma a yi haƙuri kada a yi tawaye wa 'yan demokradiyya domin a faranta musu rai su ci gaba da demokradiyyansu, a'a, aƙidar mu ne. Ba za mu tayar da tarzoma mu yaƙe su ba, za mu yi haƙuri mu bi hanyar da ya dace har mu cimma abin. Kazalika kuma ba za mu ce demokrasin kafirci ba ne don mu bakanta musu rai ba ko don mu faranta mu yancan ba, a'a, aƙidar mu ne, matafiyar mu ne, haka yake, tsaka-tsakiya muke, ba za mu bi wayancan ba, ba za mu bi wayannan ba. Shi yasa mu a aƙidar mu duk wanda yake democracy, democracy kafirci ne, amma shi ba kafiri ba ne. Shi yasa mu a aƙidar mu idan gwamna ya mutu, matuƙar yana da aƙida mai kyau, za mu masa sallah. In sanata ya mutu yana da aƙida mai kyau, za mu masa sallah. Idan aka samu reps ya mutu, za mu masa sallah. Amma wayancan masu da'awan khawarij din, gwamna in ya mutu a matsayin su arne ne, ko da na ce ashhadu an la ilaha illallah, shugaban kasa arne ne a wajen su. Me dalili? Saboda an kakaba masa democracy. Baka da daman da zaka zo ka masa hukuncin kafirci sai idan an zauna da shi, ya tabbatar an masa iqamatul hujja, ya tabbatar da aqidarsa ce, kuma ya ce democracy ne kamata ta jagoranci musulmi ba Qur'ani ba. To daga nan ya zama arni. Ina fata an fahimta. Wannan shine karatun da muke faɗa wa ƴan taratsi masu zafin kai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wannan kenan. An gane wannan? To wayannan aqidun su ne simat da khasa'is na Ahlus sunnati wal jama'a. Malam ya ce li'anna man la ya'rifu shar Yushiku an yaqa fi, saboda duk wanda bai san sharri ba yana kusa ya afka a cikin ta. Abu na biyu, al-inayatu bi tadris al-aqidati sahiha. Abinda zai ceto mutane shine a tsaya tsayuwar daka wajen yin karatu wa mutane na aƙida mai kyau. Aqidati salafi salih, aqidan magabata na ƙwarai, fi mukhtalafil marahil dirasiyya, a matsayoyi na karatu tun daga primary zuwa secondary zuwa ina, zuwa universities. Wa ita'uha alhisas, kuma a ɗauki madda, a ɗauki topic, a ɗauki muhadara a bayar wa aƙida. Kuma idan aka tashi ba da topic na aƙida, a bata lokaci alkafiyata isasshe. Kaga kana gwada mun lokaci, muna karatu akan ka kuma malam. Yawa malam na ce ku ba da lokaci isasshe, kana gwada mun lokaci. Na'am. Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan ya ce in aka tashi karatu akan aqida, karatu akan tauhidi, akan kasance ne a bashi alkafiyata, a bashi isasshen lokaci min al-manhaj, ya kasance abin da za a karanta muku in muƙarrar ne, syllabus ne na makaranta, to a bashi lokaci isasshe. Kada muna yi kana mana haka, kana sa muna tsallake afkar da yawa waɗanda ya kamata a faɗe su na aƙida. An gane? Wal ihtimamul baligh fi tadqiqil imtihanat fi hadhihi al madda. Malai ya ce idan aka tashi yin jarabawa na aƙida, jarabawa na tauhidi, ya ce to ku bashi muhimmanci sosai, ku sa yaranku ku tabbatar sun ci jarabawan aƙida. In mutum ya faɗi a aƙida ya ji chemistry, ya ci chemistry, ku dawo da shi ya maimaita ajin. Ya faɗi a aƙida ya ci physics, ku dawo da shi baya, ku masa receipting ko ku masa repeating. Idan ya faɗi a aƙida amma ya ci mathematics, ku dawo da shi baya. Ya faɗi a aƙida ya ci English, dawo da shi baya. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Saboda haka malamai, aiki ya same ku. An ji wannan? Sai malai ya ce abu na uku, an tuqarrara dirasatul kutubi salafiyya as-safiya, a tabbatar da karantar da littattafan salafiyya, malamai magabata na ƙwarai, as-safiya, wanda suke nagartattu kuma waɗanda suke tacaccu, wa yubta'ad an kutubil firaq al-munharifa, sannan a nisanci karanta littattafan mutane masu aƙida juyayyu. Shi yasa ba a karanta ƙawa'idi wa mutane sai dai a babin lalura. To da wannan ne ya saka a nan wajen akwai gyara. Baya cikin manhajin Ahlus sunna malamin sunna ya je ya ɗauko littafin ‘yan bid'a ya karanta shi ya sa shi shine abin karatu a wajensa. Amma babu laifi ka ɗauko littafin ‘yan bid'a ka kafa hujja da shi ka wuce wajen. Yanzu bari ɗauko littafin Ad-Durratul Kharida ko Al-Ifada Al-Ahmadiyya na Shehu Tijani sai ce zan saka a masallacin dinga karanta muku ba. Wannan baya cikin manhajin Ahlus sunna, saboda zai iya juya aqidan wasu. Ina fata an fahimta. Wasu sai su dinga ganin kamar na da wata falala. Wasu na iya sa musu shubuha wanda wani ba za ka yi warware shubuhan ba, tunda ba wahayi ake maka ba. To amma sa littafin ku na Ahlus sunna ka karanta. Kamar yadda muke tura musu ƙalubale, in sun isa su suna jin aqidar su abin ɗauka ne, su ɗauko Jawahirul Ma'ani su karantar. Ba su iya karantarwa ba, kuma kai malamin sunna ka ɗauko ka ce za ka karantar? A'a, sai dai ka karanta bid'an da ke ciki, shirkiya ɗin da ke ciki, barnan da ke ciki, ka fito da shi sai ka watsa, ka ki gargaɗi wa mutane sai ka wuce wajen. Shikenan. Ina ba ta fahimta. Amma kuskure ne a ɗauko littafin aqida almunharifa a saka ana karantawa line by line, ka'ida bisa ka'ida, domin hakan zai iya juya aqidan wasu. Akwai shubuhan da idan ka ɗauro a kansa ba za ka iya ba. Kuma wannan muna faɗa ne da kyakkyawan zuciya. Akwai ɗaya daga cikin malaman sunna a ƙasan nan mai karantarwa irin wannan, ya ɗauko littafi na ‘yan bid'a guda ɗaya ya saka, ya ɗauko littafi na Ahlus sunna guda ɗaya na ma ya saka, yana bin karatun a duk sati ana maimaitawa. Wannan babu shakka da ya kamata idan aka karanta wasu gaɓoɓi a ciki a ajiye a bari ne, a ɗauko littafin Ahlus sunna a karanta, aqidan Ahlus sunna a yaɗa shi wa al'umma. Amma kuskure ne a ɗauko Ifadal Ahmadiyya ce sai an karanta shi daga bango har bango wa al'umma, saboda a ciki zaka samu inhirafat da yawa. Kuskure ne Jawahirul Ma'ani, littafin da su da kansu ba su iya koyar da shi ba, kai Ahlus sunna ka ɗauko ka ce da ka iya karantarwa.
Su da kansu tsoron shirkan da ke ciki suke yi, balantana kai. Ina fata an gane. Saboda haka wannan gyaran muna fatan ya kai wa dukkanin wani malamin sunna mai yunkuri irin wannan. Kamata yi a gyara aqidan Ahlus sunna. Ba a karantar da littafin Ahlus dan bid'a a saka shi bango to bango dan a ilmantar da mutane wai. A'a, amma babu laifi idan kai ya kai sai ka ɗauki littafin ka je domin a koya maka, wannan wani abu ne na daban. Aqidar ka ta kafu, sannan kuma kana jin aqidan na yawo a cikin jininka, babu laifi akan wannan. Ina fatan kun fahimta ai. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce a nisanci wannan kasufiya, kaman sufiya, wal mubtada, da kuma wato ainihin aqidu wanda suke na yan bid'a, wal jahmiya da jami'a mun yi magana akan su, wal mu'tazila da mu'tazila, wal asha'ira da asha'ira, wal maturidiyya da kuma aqidan maturidiyya suna da alaka da asha'ira, sai dai su suna da inkari akan uluwullahi subhanahu wa ta'ala. Wa ghairihim illa min babi ma'rifatiha li raddi ma fiha min al-batil wat tahzir minha. Ba a so ka sanya aqidun waɗannan mutanen a gaba ka ce da ka karantar, sai dai kai raddi wa aqidan ka wuce. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa shine nukuta na huɗu. Malam ya ce da dai gyara aqidan mutane kuma ya koma kan tafarki na ƙwarai shine qiyamu du'atin muslihin, a samu tsayayyun masu da'awa, yujaddiduna linnasi, wanda da su zo suna jaddada wa mutane aqidati salafi, aqidan asalin magabata na ƙwarai, aqidan manzon Allah, aqidan sahabbansa, aqidan Imamu Abu Hanifa, aqidan Imamu Malik, aqidan Imamu Shafi'i, aqidan Imamu Ahmad bin Hanbal, ba kwana ba zigza, kuma ko da usulubi ko babu usulubi, alhamdulillah. To sai an samu mutane jajirtattu wanda da su tsaya, wala ya khafuna lawmata la'imin, ba sa tsoron zargin mai zargi a yayin da suke isar da sako. To wa'annan sai an samu du'at masu tsayuwa, du'at wanda ba sa kwaɗayi, ba sa tunanin ragon lahiya, ba sa tunanin kujeran umra, ba sa tunanin kujeran aikin haji, ba sa tunanin umran ba na ba a sa sunana ba, ba sa tunanin abin da ya shafi wato ainihin wa'annan manzarat na gidan gidaje, tara mataye da sauransu. Wannan duk ba shi ba ne a gabansu. Me a gabansu? Sai sun sa wa zuciyarsu sunnan ne ta tashi kan gaba, ba su su tashi ba. To sai an samu irin wa'annan du'atu din masu kira zuwa ga aqida na ƙwarai da kuma tafiya akan aqida wanda yake mai kyau. Malam ya ce bayan haka in aka samu fa jajirtattun masu da'awa, sai an samu ba kawai da'awan suke yi ba, wa yarudduna dalalatil munharifin, kuma sai suna yin raddi, sai suna raddi akan batan almunharifina, waɗanda suka juya akan aqida na ƙwarai, anaha suka bar aqida mai kyau sai suka koma kan mummunan aqida. Shi yasa da zaran mun ganka ka je ziyara wajen dan bid'a sai mun bi kanka. Haka abun yake. Shine in banda lalacewa a ce wai Ahlus sunna, Ahlus sunna ma wai dan izala, wai a falonsa wai dan bid'a ya zo, wai ya zo ta'aziyya, wai har ya karanta salatul fati a falonsa. Salatul fati, salatul fati. Shi yasa ni na ce ni a matsayata ko mutuwa aka mun bani bukatan ta'aziyyar dan bid'a, wallahi ban buƙata. Kuma in ya samu labari bani bukatan ya zo wajen sallah na. Saboda Allah manzo Allah sallallahu alaihi bayanin da yi shine ya ce idan mutanen kirki wanda suka san Allah masu tauhidi suka tsaya akan gawanka suka ma addu'a, to shi salatin da ya kamata ya maka a raka'a a kabbara na biyu salatul fati zai yi. Zai ma salatul fati a kabbara na biyu, ya cancanta ya tsaya kan gawanka? Ka ba da wasiya ko ka mutu babu kai babu shi, ya kai gaba. Wannan shi uban salatin ne, tsinanniyar salatin nan ta fati wacce ta raba mutane da salatin annabi, ita dai zo ya tsaya ya kan gawanka. Kana bukatan ta kai? Ni dai bana bukatan ta. Wannan shine. To saboda haka ban ga wani dalili ba da zai sa malamin bid'a da sai ya zo ya kawo maka mene, ya kawo maka ziyara da sunan wai ya kawo maka ta'aziyya. Wannan ba daidai ba ne ba. Malamin sunna, sunna yana tana da izza. Malamin sunna kuma duk inda yake yana tafiya da izza ne. Shi yasa suna kallon kai kamar su gizo, saboda sunna ba ƙarya ba ne ba. Yawa, amma lokacin da ka lalace ka zamo irin su, Shikenan sai su ga ai to menene abin da yake faruwa? Mun haɗu a hall wajen karɓar ragon lahiya gaba ɗaya. Yawa, an saka kiɗa, an raba mana raguna. Duk cikin mu ba mai iya cewa kiɗa haramun ne a wajen. An ɗauki hotuna, an zo kuma an rabu a haka. To kaga ba wani sauyi kenan, haka za a ci gaba da tafiya. Yawa, ko kuma Quran Convention za ta haɗa ku. Allah ya kyauta. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine dole kaga sai an samu du'at wanda za su tsaya akan kafan su, sai sun cire kwaɗayi, abin da muke faɗa kullum. Masu da'awa, ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri, ku haƙura da ɗan kaɗan. Insha Allah ta'ala talauci baya kisa. Insha Allah Allah zai wadata mu, amma mu yi haƙuri. In Allah ya da Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Ina ga kuma nan za mu dakata, muka zo za mu tashi albabu sani, babi na biyu wanda yake magana fi bayani ma'ana tauhidin rububiyya, wanda zai magana akan tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya amfana da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai, kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai mai tambaya? Na malam, na ga kana daga hannu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bayanin salatul fati, shi uman salatin nan.
Wani abokin
Akwai wani abokin kasuwa yana bin ashabu shimali, mutanen hannun hagu.
Yake ƙara mun da cewa in ya zo tahiya ma shi
Shi ita suke yi sosai
yakan yi salatu
tukunna, ya ce zai yi salatul Ibrahimiyya, baya mini yin ma na Ibrahimiyya.
baya ma yin
Shikenan daga nan sai ya abu nan. Ka gani ai irin barnan. Akan haka suka ɗaura magoya bayan su cewa bayan salatin, bayan attahiyatu lillah, attashahhud da ake yi, su kawo salatul fati su saka. To haka idan ya je ya tsaya kan gawanka zai maka sallah, ka san salatul fati zai kawo a kabara na biyu. Saboda haka shi yasa muka ce ba ma da buƙata wannan salatin, kuwa salati ne ta 419. Abin da yasa muke zagin ta, kasan suna yawo da shubha su ce wa muna ce wai salatin annabi, muna ce mata tsinanniya. Eh, tsinanniya ce, shu'uma ce, ba ta da alaka da annabi. Ka tafi ka taho cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a juz'i na farko, daga shafi na 55 zuwa shafi na 58, a bugun Darul Fikir, idan ka duba za ka gani. Shehu Tijjani bayan lokacin da aka karɓo a wajen Aliyu Harazimi yake faɗa da ya ce wannan ita Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun al-Fati, ba annabi Muhammad ba ne. Wannan Muhammadun al-Fati din sunansa Muhammad ne as-Siddiqi at-Tilmisani. Sunansa kenan. Asalinsa ɗan Misra ne, saboda kowa na da salatinsa a cikin suna da addu'ansa. Shehu Tijjani na da addu'an da yake faɗa, yakan ce subhani la ilaha illa ana gairi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan salatin sa ne. Kamar yadda shi Muhammad As-Siddiqi At-Tilmisani ɗin nan yake da salatul mene, salatul fati. Muhammadun al-Fatihi ɗin nan Muhammad ne wannan Al-Misri. Yace hakika an gaya masa wannan Muhammadu din Al-Misri din ya ce duk wanda ya karanta wannan salatul fati din, idan bai shiga aljanna ba, ya ci wuyan, ya ci kwalan wanda ya zo da ita, shine mene? Muhammadul Bakari At-Tilmisani Al-Misri. Manzo Allah dan Misra ne? To idan ka ce a ci kwalan manzon Allah, me hukuncinka? Kai kafiri ne. Saboda haka ba manzon Allah yake nufi ba, wa yake nufi? Muhammadul Bakari At-Tilmisani, wannan Muhammadu As-Siddiqi din. Saboda haka kar ka ce Muhammadun al-Fati, kar ka kuskura ka zata Annabi Muhammad ake wa salatin, ba Annabi Muhammad ba ne. Kamar yadda Shehu Inyasi yana da addu'a da yake yi duk lokacin da ya tsaya a wani waje. Yakan yi addu'a, yakan ce ya hadarata Sheikh, aljana ce, sai ya ce uhuduri. Wata aljana ce da yake mu'amala da ita da tsafin da suke yi. Duk inda ya tsaya kafin ya komi sai ya yi wannan. Saboda haka ya kamata ku sani lalle salatin nan ba salatin annabi ba ne. Saboda haka kira ta shegiya, kira ta tsinanniya, kira ta shi'uma, ba ta da alaka da annabi ta kusa ko ta nesa. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya samu dace. Na'am malam. Na'am, wani ya turo tambaya.
Cewa wani ƙauye ne suka samu yaro a yankin ƙauye.
Suka samu an mene? Suke ƙoƙarin tona kabari.
Kabari ne da aka binne, mamaci aka binne.
Mamaci aka binne a cikin kabarin.
Wasu mutane gari suka haɗa malamai suka karanta Qur'ani.
Na'am.
Kuma yin kabarin akan Allah ya kawo tona asirin wanda ya Wanda ya hukunci sa wannan.
Wanda yayi wannan.
Shi ya ce tambayar a yi maka ne kai tsaye.
Na'am.
Na biyu kuma shi ne wanda ya hukunci a dinga karanta Qur'ani duk sati a gari.
Na'am.
Tsoron gari kada
Kada yan kidnapping su zo. Na'am. Hukuncin wanda aka bi sinashi aka zo, wannan tsubbu ne. Malaman tsubbu su zo su ce a kewaye Qur'ani a karanta wasu surori waɗanda za a bayyana wanda yake cikin kabarin, za a iya fahimtan waye kashe shi. Wannan bai da alaka da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A tona kabarin a karanta me?
Shi wanda ya
Oke, ba su san waye ya tona kabarin ba. Oke, sai a karanta Alqur'ani dan Allah ya bayyana shi. Wannan tsafi ne. Tsafi ne, saboda ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Yanzu inda zaka zo ka karanta Qur'anin a haka, kai ba za ka iya gani ba. Amma da malamin tsubbu zai zo ya karanta shi, zai bayyana masa akan wani abu. Ina ba ta an gane. Saboda haka wayannan abubuwa da zagaye Alqur'ani, a sa mutum a tsakiyar daki a zagaya masa Qur'ani yadda ake na 419, tsafi ne wannan. Karanta Yasin, a ciro mubin mubin na cikin Yasin wanda za a zo a haɗa su a domin a haɗa ma mutum laya, wannan tsafi ne. Ko a ce ka je ka karanta Yasin akan wani abu, tsafi ne wannan, ba addinin musulunci ba ne ba. Saboda haka karanta Qur'ani domin wani abu ya bayyana, wannan ba karantar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta dai ku yi addu'a, duk wanda ya cuce ku Allah madaukakin sarki ya bayyana shi. Amma a ce ku zo ku karanta Alqur'ani mai girma wai domin wannan abun ya bayyana, wannan baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khairul hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kenan. Tambaya na biyu, na'am.
Suke cewa wai a duk sati ana kawo musu.
Yawa, sati ana kawo musu hari, sai a ce su zo su karanta Alqur'ani domin Allah ya tsare su daga harin. Wannan baya cikin abubuwan da manzon Allah ya koyar, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi an kawo masa hari, sanadin da yasa aka tona ina. Bai ce ku zo mu taru mu karanta Qur'ani domin kada su zo ba. Tashi yayi yasa aka tona garin kuma aka shirya mayaka. Saboda haka abin da ya kamata shine ku yi tanadi, ku tinkari yan kidnapping.